A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a al'ummar jihar Katsina, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Comrade Jamilu Aliyu Charanci daga gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya. A yau muna tare da shugabanci na ita wannan gamayya ta wannan ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya wadda ke a jihar Katsina, a inda muka rubuta takarda, muka ɗauke ta muka kai ta majalisar dokoki ta jihar Katsina domin majalisar dokoki ta duba wannan takarda tamu game da wani audio da bidiyo da yake yawo na Malam Mahadi Shehu, wanda yake kalubalanta gwamnatin jihar Katsina da cewa sun ɓadda wasu kuɗi da suka kai kimanin biliyan 24 a cikin asusun da ake kira Security Board. Ko babu ko shakka cewa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne mai tashin hankali in har zargin da Malam Mahadi Shehu yake yi ya kasance gaskiya. Mutanen da aka sa cikin wannan al'amari mutane masu mutunci, mutane ne masu kima, mutane ne masu daraja a jihar Katsina. Na farko dai ya jaza ita kanta, ya faɗi ita kanta gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin shugaba Aminu Bello Masari. Sannan ya faɗi ita kanta majalisar dokoki ta jihar Katsina, sannan ya faɗi kwamitocin riko na ƙananan hukumomi da kwai na jihar Katsina, sannan ya faɗi Security Council da ke da kwai ta jihar Katsina, sannan ya faɗi manya-manyan ƙungiyoyin addini da ke da kwai a cikin jihar Katsina, irin ƙungiyar Izala, irin ƙungiyar Ɗariƙa da kuma ƙungiyar Shi'a. Duka Malam Mahadi Shehu ya bayyana cewa waɗannan mutane suna cikin wannan badakala. Sannan har hukumar 'yan sanda ba ta sha ba, ita ma ta shiga ciki. Sannan da ƙarshe babban abin takaici shine cikin wannan zargi na Malam Mahadi Shehu, ita kanta masarautar jihar Katsina ta shiga cikin wannan zargi na Malam Mahadi Shehu. Ba za mu ji daɗi ba a bar takarda ko kuma a bar audio ɗin nan ko bidiyon nan yana yawo ta haka. Shi yasa muka ɗauki wannan takarda muka kai majalisar dokoki ta jihar Katsina, muka nemi majalisa da na farko ita kanta majalisa ta hito ta kare kanta, saboda tana cikin wuraren da shi Malam Mahadi Shehu yake zargi da cewa akwai wata yar badakala da aka yi auren. Sannan na biyu, majalisa ita ke da alhakin yin dokoki a jihar Katsina. Saboda haka muna kira ga majalisa da cewa su hito su yi committee of inquiry. Wannan kwamiti din ya kasance tuntuɓi duk mutanen da ke da alhaki kuma wanda aka sa cikin wannan takarda ko wannan audio na Malam Mahadi Shehu, su hito su yi bayani cewa ga yadda abun nan ya kasance. Idan har wannan zargi da Malam Mahadi Shehu yake yi ma gwamnatin jihar Katsina ya kasance gaskiya, muna Allah wadarai da wannan al'amari da ya kasance, kuma al'ummar jihar Katsina ba su ji daɗin wannan al'amari ba ko misƙala zaratan, kuma al'ummar jihar Katsina za su kasance cikin alhini da dama na sani in har al'amarin nan ko zargin nan ya kasance gaskiya. Na biyu, muna kira ga majalisar dokoki kamar yadda na faɗi cewa ta yi wannan board of inquiry. Board of inquiry ɗin nan su zo su zauna su gayyaci duka mutanen da ke da alhaki cikin wannan al'amari domin su zo su yi ma al'ummar jihar Katsina bayani game da haka. Na uku, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba idan har majalisar dokoki ta kasance ba ta ɗauki matakin da ya kamata ba, mu rubuta takarda domin garzayawa da duk wata hukuma da ke da alhakin binciken badakalar cin hanci da rashawa a tarayya a Najeriya gabaki ɗaya. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen kai musu takarda domin su zo su bincika wannan badakala da Malam Mahadi Shehu yake zargin an yi a jihar Katsina. Babu ko shakka wannan audio ko kuma wannan bidiyo na Malam Mahadi Shehu ya zo a cikin takaici, kuma ya zo lokacin da al'ummar jihar Katsina ke cikin alhini na cike da rashin tsaro da fargaba da tashin hankali. Idan har wannan al'amari ya kasance gaskiya, babu ko shakka shagabannin jihar Katsina sun ci amanar al'ummar jihar Katsina. Da ƙarshe muna kira ga dukkan al'ummar jihar Katsina wanda ke da niyya ta gari, waɗanda ke da fata ta gari ga jihar nan tamu, da su hito kwansu da kwalkwatar su domin su tabbatar da cewa sun ba da gudunmuwarsu wajen binciken wannan al'amari a gane gaske shi da kuma rashin gaske shi. Sannan kuma idan har wannan al'amari ya zama gaskiya, ya zama wajibi ga ƙungiyoyin matasa, ɗalibai, mata, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa su tabbatar da cewa sun jajirce wajen nemo ma al'ummar jihar Katsina haƙƙinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.